Zuciyar Jamus yanzu.
Eh, su ne zuciyar.
Alasan.
Eh.
Ayi kullum Jiniyo Ramadan, Autan Mamman.
Insha Allah.
Wane ne wanda ya maka barnar da baka mantawa? Ba wai kai a ƙashin kanka ba, ko abokinka ko wani mai gidanka.
Alasan ne.
Wa ya buge maka?
Allah, mutum biyu ya buge wanda raina ban jin daɗi a haka ɗin.
Wane ne?
Kaga buge wanda ya ma Dogo da wanda ya ma Bahagon Ali Kansila babban. Wallahi kisoshin nan ina jin su a raina over over. Kawai.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Kamar kullum, kamar yadda aka saba dai, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci, kuma haka yau ma muna lale marhaban da sake kasancewa tare da ku. Gani tare da Dogon Isiya, wanda aka fi sani da Dogon Koko Besse a jihar Nasarawa, a kuma wannan gidan dambe na Idris Ɓanɓarewa da ke Maraban Nyanya. Ya zo ajo na Bahagon Alkawoji, ko a sumar da shi ko ya sumar. Dogon Koko Besse, kalli kyamara kai da yan kallo.
Assalamu alaikum ta'ala barakatuhu. Al'ummar duniya, gurma da Jamus da Kudawa, ina gaida kowa, ina ma kowa fata alkhairi da kyakkyawan zato.
Ka san
Sunana Dogon Isa, Dogon Koko Besse.
Ka san ka'idar fira ta ko? Ni ina fira da dan dambe.
Eh.
Ina so in tabbatar cewa dan dambe ne, ba yar budurwa ba. A yanda kake amsawa din da yanda kake sallama kamar yar budurwa. Don Koko Besse, dukan ka ake fa. Ai ko ni zan iya amsa, baka ji ko ni murya ta fita ka fashewa ba.
To ai Eh, gaskiya ne.
Ni da ba a duka na. To ai ka ɗaga murya a san cewa da namiji nake tare.
To ai an san namiji ne aka magana, ai ba mace, tunda kaga nono na bai dago ba.
Eh, to amma ai murya ta yi kamar ta yar budurwa.
Ai da jin murya ta ka san murya.
Dogon Koko Besse, ga ka a jihar Nasarawa.
Insha Allah, garanti.
Da me ka zo?
Na zo da abubuwa daban-daban.
To.
Kaga na zo da niyyar yin dambe sosai in faranta ma al'umma jihar Nasarawa farin ciki da gurmaɗan mu. Sannan Jamus ko Kudawa, na zo ne akan wasa, duk yadda suka ga dama dan uwansu kawai sai haƙuri. In na zo da kuzari na, insha Allah.
Dogon Koko Besse, akwai bara mu tafi ɓangaren Jamus. A san su suka fi tsaya muku a rai.
Eh.
Tun da kila yanzu aka ce kudu za ku ce ba kowa.
Gaskiya ne.
Jamus suka fi tsaya muku a rai.
Gaskiya.
Dan Jamus suka fi muku barna, Jamus suka fi sheƙe muku yan wasa. Haka ne?
To maganar ka ba ƙarya ba ce. Muna sheƙe su, suna sheƙe mu.
Yanzu ga Alasan a wannan gidan. Ga Ayi Kullun, ga Jiniyo Ramadan, ga Ushu, ga dogon wannan, Dogon Shamsu, ga Dan Buci, ga sunan yan dambe dai mazaje asbe.
Insha Allah.
Wane ne ya buge ka a wannan da lissafa maka wanda baka rama ba?
To ba wanda ya buge ni ba rama ba.
Eh.
Saboda cikin wa'anga da kalli sa mutum ɗaya ne bai dambe da shi ba.
Wane ne?
Shine Ayi Kullum.
Ya buge ka baka rama ba?
A ba mu hai dambe ba.
To.
Amma sauran nan duk na bubbuge su, daga wanda na buge ya buge ni kowa. Shi Dogon Shamsu mun taɓa dambe, mun yi dambe da shi ba kisa.
Alasan fa?
Alasan mun yi dambe da shi.
Ya buge ka ko ka buge?
Ya buge ni, na buge shi.
A ina ya buge ka, a ina ka buge shi?
A Kano ya buge ni, na buge a Sokoto.
To gashi yanzu dambe ta sake haɗo ku, ko in ce dambe gashi ka zo jihar Nasarawa dai. Kuma gasan kamar da na gasa azube, wa kake so kaga ka buga a gobe Ladi?
To ni gaskiya garanti cikin uku ɗin nan. Kaga Jiniyo, Alasan, Ai Kullum, ai a Jamus ba wanda suke ganin shine ke share musu hawaye bayan su. To cikin uku ɗin nan nake son in bugi ɗaya ciki.
Eh.
Duk ni ka san ban cewa wai ga wani ga wani, tunda ni ba wanda nake haushi. Ka san dama abinda zaka ji haushi mutum ya buge ka bakarawa ba. Ni duk wanda Allah haɗa mu da shi kawai ina roƙon Allah ya bani sa'a kuma a yi dambe a wace lafiya.
Na san Dogon Koko Besse ai da yawa in ina fira da shi yana gaya min gaskiya.
Eh. Gaskiya ne.
Dogon Koko Besse hagu ne ko dama ne shi?
Dama ce.
Ya kake dambe, ya kake jin daɗin dambe da hagu ko da dama? Wanne ne ka fi jin daɗin dambe da shi, wanne ne baka jin daɗin dambe da shi?
Gaskiya a da ban jin daɗin dambe da hagu.
To.
Wallahi a da, amma yanzu ina jin daɗin dambe da hagu sosai, don saboda hagu na bani wahala, amma da na tsaya ni target Kuma na yi unhwani da ina da tsayi. Ko ya mun ka na abin ga na sako yana can ma, amma lokacin nan sai in ta dambala, in ta dambala da hagu hagu sai ta zo tana Suna tana rikita ni.
Ya rikita ka.
Amma da na tsaya na yi karatun ta natsu nan natsu, ai kana ganin dambe na da hagu a da dambale, yanzu kuma wa yanzu da na hange mutum na jiwo, insha Allah ban kure shi.
Ana yi maka laƙabi da Dogon Koko Besse, wasu kuma suna maka laƙabi da Dogon Isiya.
Insha Allah.
Ina ka samu waɗannan sunayen?
To ni a can gida Dogon Isa, Dogon Isa aka ce ne. To ai sunan unguwan, wai sunan garinmu shine a Koko Besse. Sai da ya je Kano, farkon zuwa na Kano, to sai Raso ya kama ni Dogon Koko Besse, ya kama ni kiɗan ko Dogon Koko Besse. Shine ya
Wa ya fara maka kiɗan Dogon Koko Besse?
A ga nan Rason.
Rason ya fara
Wa hitowa na Kano na je. Eh, shi ya fara min kiɗi a haka na ɗin. Insha Allah.
Misali yanzu idan muka ce Dogon Isiya da kuma Dogon Koko Besse.
Eh, duk ɗaya ce.
To Dogon Koko Besse, kamar yadda na gaya maka ka a jihar Nasarawa a wannan gidan damben.
Insha Allah.
Kamar yadda na gaya maka ga irin su Dogon wato ayi kullum, irin su Jino Ramadan, irin su Alhassan da dai sauran 'yan dambe da sauran irin su Ushu da sauransu da sauransu 'yan dambe dai jarumai.
Gaskiya.
Wa kake so ka ga gobe in a san ka ne dambe ta haɗa ka da shi, na kuɗi ko na kasuwa?
To ka san Ka san ita dambe yadda take.
Kalli kyamara.
Dan dambe da ka cewa wai shi da mutum ɗaya zai dambe, ba ɗan dambe ba ne. Ni a gobe ko yau, duk wanda Allah ya sa ta haɗu, duk wanda Allah ya sa damben mu zai yi, kawai ina so don cikin su ba wanda ka ɓace mai. Kaga da a ce ina tsoron wanga, ina ban tsoron wanga, zan ce haka. Amma ni kowa ban jin shakkan mai dambe da shi.
Yanzu a cikin waɗannan jaruman wanda kamar yadda ka faɗa su ne zuciyar Jamus yanzu.
Eh, su ne zuciyar.
Alasan, ayi kullum, Jiniyo Ramadan, Autan Mamman.
Insha Allah.
Wane ne wanda ya maka barnar da baka mantawa? Ba wai kai a ƙashin kanka ba ko abokinka ko wani mai gidanka.
Alasan ne.
Wa ya buge maka?
Allah, mutum biyu ya buge wanda raina ban jin daɗi a haka ɗin.
Wane ne?
Kaga buge wanda ya ma Dogo da wanda ya ma Bahagon Ali Kansila babban. Wallahi kisoshin nan ina jin su a raina over over. Kawai in nayi bai wani baƙin ciki bani ƙiƙi sai in yi tunani, to ai dambe ce, duk yadda kaka dambe dole a samu wanda ya buge ka, kai ma ka buge. Tunda kana son ka buge, dole za a buge ka, ka iya, tunda wasa ce. Amma gaskiya a raina ina jin ko bacci nake yi na tuno da kisosan nan da yi guda biyu, wallahi sai na ji zahi a raina. Wata bi ma na tuno da kisan da ya ma Dogo ko a ga hannun Eh, ina bacci na tuno da kisa da ya ma, sai na zabura kau da kaina Allah.
Ai kisa huɗu ya masa. Saboda zafin kisan?
Wallahi. Kawai su ne kisosan.
Yanzu a harkar dambe waye mai gidan Dogon Koko Besse?
To a harkar dambe ni gaskiya mai gidana ya dambe can a ƙauye bai hito ba. Ni kuma da na hito sai na zama dai abin gaɗin shi. Na zan dai yaron shi har tun da can ƙauye muna dambe dai ka mutu, duk wanda ka gani gurma da ya dambe sannan ka hanyar hito. To a can mai gidana ana ce mai Eh.
Isiya.
Kuma da na hito ban canza sunana ba. Insha Allah sai dai waɗanda muka hudda da su kawai masu gidana irin su Garkuwar Cindo, su Shagon Yalo, su Bahagon Mai Bulala, ga sunan dai.
Me isa ka fi ambata Alhassan a matsayin wanda kake ganin cewa kana kula da shi saboda ya kashe wasu jarumanka guda biyu?
Wallahi.
Shine Bagon Alkamsula babba da kuma Dogo Mai Takwasara. Me yasa baka sa irin su Alƙalin Bello?
Eh. To shi ka gane, ka sa abin da yasa. Ai ni Alƙalin Bello ya buge Dogo Mai Takwasara, ai abokin damben shi. Ai ba abin da azahi kamar yaro na ƙasa gare ka zo ya buge babba. Ya yi suna ne ya daga ya su kuma wanda a ƙungiyar su su ji zahi. Kamar ni ne yanzu a ce in buge Alƙalin Bello, ai ka san duk wani zuciyar zamu zai ji ba daɗi. Eh. Duk da dai ai yanzu aka fara za mu yi dambe da shi, ai yadda Alhassan ya ma Dogo, insha Allah ni ma sai na ma Alƙalin Bello haka. In Allah ya yarda.
Kana da fushin haka?
Ina da fushin haka don saboda ni dai kaga can tun da na taso ina da tsayi, yaro ne nake ƙarami, kuma alamar lokacin da na taho ban da ƙarfi sosai, amma yanzu Kaga na fara ƙarfi, na fara abin ga.
Ka ci tuwo ka ƙoshi.
Eh, na ci tuwo na ƙoshi. Allah da Gurmaɗa su ɗai kwantar da hankalinsu. In dai ga ni ga Sango, ba wanda zai ɓace muna, kuma Allah da za mu yi musu ɓannar da ba su taɓa zato ba.
Eh, akwai Alhassan ɗin nan, wasu suna ganin yanzu shine ɗan damben da ya fi tsayawa Gurmaɗa a zuciya.
To ai ba gaskiya, ba ƙarya ba ne, shine gaskiya, ba ƙarya suka faɗi ba, shine gaskiya.
Amma ka da jarumi ne?
Ina da jarumi ne. Ai duk wanda kaga Alhassan ɗan damben ƙwarai ne, ba irin ai kullum ba ne, ba irin wani duk sauran ɗan dambe ba. Ni wani har so in dambe kace dambe za ka yi ni, in dai har ka ansa cewa dambe za ka yi, ka tsaya mai dambe, ko in buge ko ka buge ni, na san waɗuwa ɗaya ɗaya ce. Amma wai sai ka kama dambe wai ku ta zagaye zagaye zagaye. To mi ai ranar wannan dambe kawai dambe duk wani gudu naka, in dai Allah ya ran nan za ka buge, ran nan za a buge ka, sai an buge ka. To da a ta can a wahala, ka wahala, ka wahal da mai buge ka, a baya ya buge ka, ai gara tun baka wahala ba bai wahala ba wani wadi. Kuma a kisan ma in ka wahala an ka buge ka, ka hi wahala. In sai da ka gaji aka buge ka, ka hi koran kai hita ya daɗewa bai dawo ba.
Ka ambaci kisan da Alhassan yayi wa mutum biyu, Dogo Mai Takwasara da Bahagon Alkamsila Babba.
Eh, gaskiya.
Kisan Alkamsila Babba kamar ta muni. Da ta Dogo Mai Takwasara wacce masa guda huɗu, wacce ta fi maka, ta ɓata maka rai a gudan biyun nan?
Ni ta Dogo ta haɓanna min rai.
To.
Saboda Dogo a Gurma da muna dibin shine, ba ma muna dibi, haka yake, shine babba babban ɗan damben mu, ko wani lakami za a yi da ka ce Mai Takwasara mai zamani shi kenan. To a ganin ni kai duk Gurma da wanda ka buge, in dai ba Dogo shine gaban kowa. To sai ga wannan yaro abokin damben mu ne, muna dambe da shi, ina buge shi, ina buge shi, ya zo ya buge mai gida na duka duka. Kaga ai dole in ji zahi in dai ina da kishi. Dole ne in ji zahi.
A Gurma da yanzu waye za mu iya cewa Dogon Koko Besse, banda Dogon Isyanka da yanzu baya dambe ko kuma bai ma fito ba?
Eh, bai fito ba.
Waye Dogon Koko Besse yake so ya ga yayi kamar sa a Gurmaɗa?
Kamar a dambe?
A dambe.
Gurmaɗa.
Eh, a 'yan damben Gurmaɗa ba duka.
Mutum biyu ne.
To.
Mutum biyu ne wallahi nake so in ce a dambe na, ko dai bai kai su ba, ko bai kai su ba, zan ya kwararo su.
Waye da waye?
Kawai Dogo Mai Takwara da Garkuwa.
Da Kwancin Do.
Eh, Garkuwar Cindo. Wallahi su nika son dambe na ya kwararo. Ko bai kai bai dai zan na dai yawayi na, ni da yaro su na yi yawayi na, an gane lallai na so in yi yadda sun kai, amma Allah bai kai ni ba. Kuma in Allah ya kai ni din ma, kuma Allah na iya kai ni damben yadda sun kai.
Haka ne.
Tunda kaga ni dai ban da tsoron dambe, ban da tsoro, ban da fargaba. In ma buge ni za ka yi, ko ka buge ni gobe sai na kama ka mai dambe. Kuma in na yi dambe ni ban san in gudu ba. Wai ni a tarihin dambe na, in an ka zagar layi fa, sai dai ka buge ni cikin layi na, amma ba zan hita ba. Ko ba zagaye zan kama yi ba, zan tsaya ne, ko ka buge ni ko ka buge ni, sai ko in kai za ka kama hita ne.
To kenan in na fahimce ka, kai ko a Gurmaɗa kana jin haushin ko ba ka son ka ga mutum yana guje-guje a dambe?
A Gurmaɗa, ko Gurmaɗa kai ni a tari ko ɗana kake, in dai kana dambe kana gudu, wallahi haushin ka ne. Wai a ce wai dambe za ka yi kana gudu, to in ka san ba ka yi wanda za ka dambe da shi, sai ka ce ba za ka yi ba, ka bar har lokacin kai. Amma na ranan ka kama mutum kaman kare da zomo, ka biyo yayi nan, ka biyo yayi nan. In dambe za ka yi, ka tsaya.
Kuma ba ka jin daɗin irin wannan damben kenan?
A ni wallahi ban jin daɗin dambe, ko Gurma da muka irin wannan dambe, kawai sai dai kawai ƙyale, amma a raina ban jin daɗi, magana gaskiya.
Dogon Koko Besse, wannan fira tamu na san da yawa mutane za su so su ga damben ka gobe, ko a sumar da kai ko ka sumar.
Yawwa, dama haka In ma dambe ana buge kana bugewa, ko ɗagawa ne ka yi, amma mai uwanin ka yi kusan wata ɗaya kana dambe baka buge ba buge ka, ai sai ka koma gida.
Haka dambe take. To masu kallo, Dogon Isiya kenan wanda aka fi sani Dogon Koko Besse a wannan tattauna tamu a kuma wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa da kenan Marabanya. Masu kallo, gobe Ladi dai, gobe za a warware, za a bambance aya da tsakuwa a wannan gidan dambe domin ware waye gwani. Za mu ga Dogon Koko Besse zai cika alƙawarin da ya ɗauka ko kuma za a cika alƙawarin da ya ɗauka a kansa. Masu kallo, ku biyo mu gobe Ladi a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa da kenan Marabanya, kamar kullum, kamar yadda aka saba dai, sunana Aliyu Muhammad.